إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, to muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, silsilatu Mufsidatul Qulubi, littafin da yake jero mana abubuwan da suke lalata zuciya, abubuwan da suke bata zuciya. Muna cikin kuma abin da yake bata zuciya na biyu shine at-tarafu, to morewa da jin daɗi, fantamawa da wadakawa, tsallake iyaka wajen jin daɗi. To kuma muna cikin wani babi da malamin ya kulla mana shine suwaru tarafi al-mu'asara, wato nau'i nau'i, surori nau'i nau'i na fantamawa da wadakawa da jin daɗi na zamani, wanda zamani ne ya kawo su, dacin babu su, amma yanzu da aka yi nazari sai ga a zamanance ana yin su, kuma waɗannan morewa ne, zurfafawa ne wajen jin daɗi da fantamawa sama da kowanne. To ina jin za mu tashi na huɗu ne aka ce ko? Daga cikin wato hanyoyi ko surori ko mu ce nau'o'i na jin daɗi da fantamawa da tsallake iyaka, almaghalatu, zurfafawa fil ma'akili, wajen abinci, wal masharibin da abin sha. Duk wani abinci a ce sai an more, sai an zurfafa, an sai mai tsada, ko kuma duk wani abin sha, shine abin da ake nufi, nau'i ne shi ma na taraf. Ahalut tarafi, malam ya ce mabuta fantamawa da jin daɗi, tajiduhum, zaka same su, yughaluna, suna zurfafawa, fil akali, a wajen ci, wa shurbin da sha. Fala yakuluna, ba sa ci, min da'ami, fala yakuluna min da'ami, ba sa cin wani abinci, wala yashrabuna min ash-sharabi, ba sa shan duk wani abin sha, illa agalahu samanan, so ne fi kowanne tsada. Wanda bai kai shi a tsada ba zai wadatar, zai gamsar da kai, amma su sai sun je sun sai wanda ya fi kowanne tsada. Wala yaraduna, ba sa yadda, illa bi anfusil bi anfusi bi anfas kenan, bi anfasil ashiya'i wa afkhariha, ba sa yarda su ci wani abu na abinci ko abin sha sai wanda yafi kowanne daraja. Anfasi kenan, bi anfasil ashiya'i, sai abin da yafi komai daraja, wa afkhariha, wanda yafi alfahari, komai su da su bambanta da kowa. Wala yaktafuna fil wajabatil wahidati, ba sa gamsuwa, ba sa isuwa a wajen karyawa, a wajen cin abinci ƙwaya ɗaya. Alwajaba shine abinci in zaka ci irin na karin safe ko kuma irin lancin da za a yi irin na rana ko na dare, to ba sa wadatuwa bi nau'in wahidin, da nau'i ɗaya. A ajiye nau'i ɗaya gaba, a ce za a ci abinci nau'i ɗaya gaban su, ba sa gamsuwa, ba sa yadda. Au nau'aini min da'ami, ko a ce nau'i biyu na abinci, bal a'a, labudda an tahtawi sufratul wahida. Sufra shine irin dan shimfidan nan, dan ainihin wato abin nan da ake shimfidawa na cin abinci, ko leda, an gane da kyau, ko a kawo wani yadi haka ko hankici da za a shimfiɗa ƙato. To irin wane ta ke ce mata sufura a ƙasashen Larabawa aka sai suna da ita. Mu yanzu kamar a ce dining table, kamar a ce table haka din. To table ɗin nan ƙato, ba za su yadda kawo cin abinci kurin ƙwaya ɗaya ba, nau'i ɗaya, ba sa yadda. An gane, labudda an tahta wasu sufura, dole wannan table din ko wannan sufura din ta tattare ala anwa'in wa ashkalin min al-at'ima, sai ta tattare nau'i nau'i, kala kala, min al-at'ima, na abinci. An kawo kala 10 fa, ba duk cinyewa za su yi ba, a taba wannan, a taba wannan, a taba wannan. Wannan shine burgewa, wannan almubazziranci ne, wannan fantamawa ne, wannan wadakawa ne. Wanda wannan abincin in ka tattare shi ya gaje wajen 100,000, mutum 10 a talaka yanzu, mutum 100 a talaka ya su wadaka da wannan abin. Walau wada amamahum, da zaka ajiye a gaban su nau'in wahidin, nau'i ɗaya, min da'amin, na abinci, to la ta'affafu wa tabarramu, kyami za su yi, kyankyami za su yi, ayan wulaƙanta su. Ta'affafu wa tabarramu duk ma'anar su ɗaya. An gane, tabarrumi za su ringa, wannan ai wulakanci ne, yaga suna kyankyamin su ci wannan abincin, su ba za su iya ci ba saboda an ajiye abinci nau'i ɗaya. An gane, ba za su yi ba. Wa qad zakara al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ambata da cewa tahrimul akal zaidi ala qadr al-kifaya, ya ce haramun ne cin abinci ƙari akan gwargwadon da zai gamsar da kai, zai wadatar da kai.
Ko yaya ka ci abinci, ga abincin da in ka san an gane rabin malmala zai ishe ka, haramun ne mutum ya ci malmala guda ko ya ajiye malmala guda a gabansa ya mata cakun cakun ya wulaƙanta ta ƙarshe kuma san ba gaba ɗaya kar ka ɗauka za a je a ba talakawa ma abin nan da suka ɗan cici a gabansa aka yi cap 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 aka ci, ba za a ɗauka gaba ɗaya ba a je a tattara ba talakawa zuwa za a zuba a shara. Wannan almubazzaranci ne. An gane wallazi yubtaga bihi tarafuhu, inji Imam al-Qurtubi ya ce wanda ana neman wannan abincin da aka ci sama da buƙata, ko aka tattara shi a dining table sama da buƙata, ko a sufura sama da buƙata, an yi haka ne dan neman at-tarafuhu, shine fantamawa, shine wadakawa, shine ainihin at-taraf, an gane jin daɗi kawai dan haka aka yi. An gane, amma idan da mabukata ne sun kai mutum 150 za a zuba mace wannan bale, an gane, amma dai wa min sori tafi yana daga nau'i na taraf, shine tsallake iyaka wajen jin daɗi da mutsukawa, fidda amin a wajen abinci wa sharabin da abin sha, anna kasiran minan nasi, zaka ga mafi yawan mutane la yakuluna ta'ama, ba sa cin abinci illa idza kana dazijan, wai idan sabo ne. In ba sabo ba ne ba, in an sa shi a sallaja freezer ba za su ci ba, sai idan yanzu yanzu nan aka gama shi fresh kenan. Dazijan ana nufin fresh, sai idan fresh ne shine dazijan. Amma idza kana qadahu fiza, amma idan an ajiye shi an alkinta shi fi sallaja a freezer, fala yumkinu an yadahu fi, fa bai taba sa shi a bakin sa ba. Wannan shi ma nau'i ne na ainihin murewa da fantamawa malam. Bal yulqihi fil qumama, wai kare haida wurga shi da ashara. In dai an sa shi a freezer, sai dai yanzu yanzu nan aka je aka siyo shi ko daga kamfanin ma yanzu aka gama, ka gane, saboda almubazzaranci, saboda morewa wajen jin daɗi. In ba haka ba ana sa shi a freezer to zai wurga shi a shara ko haramun ne. Wa ya atabiru nafsahu, zai rinka ganin kansa akabaru min an yakula da'aman kada ba ta fi sallaja, zai rinka ganin kansa yafi ƙarfi, yafi ƙarfin ya ci abinci a cikin sallaja. Abincin da ya kwana a cikin freezer yafi ƙarfin ya ci wannan, hatta walau lam yataghayyar damuhu, ko da baɗanin sa bai canza ba, tunda yanzu irin freezer irin ta Saudiya da kullum ba a ɗauke musu wuta, in zai kwana 10 ba zai canza ba. To ko da bai canza ba, aw ya tabaddal shakluhu, ko da nau'insa wani kalarsa bata canza ba, an gane, ba zai ci ba. Walakin nahu, me dalili? A tarafu kawai, wal iyazu billah, kawai jin daɗi ne, morewa ne na jin daɗi wanda Allah ya haramta mana din, kawai shine dalili. Amma kar ka ɗauka wani abu ne, a'a, kawai shi yafi ƙarfin ya ci wannan. Wannan ma yana daga nau'o'i na taraf, Allah ya tsare mu. La ba sa, babu laifi ne kawai an ya juda insanu, mutum yawa kansa baiwa, an ya juda insanu ala nafsihi, mutum yawa kansa alheri, mutum yawa kansa kyauta, bi amin jayyidin, da abinci mai daɗi mai garɗi, min anin li akhara, wani lokaci bayan wani lokaci, babu laifi. Ba ka ce kai kullum cin ƙaura, an gane, cin dawa, cin masara, an gane, ba nama, ba kifi kullum, a'a, babu laifi. Inda hali wani sa'in alalibo kifi, aw an yashtari akalatan nafisatan sa'ruha, babu laifi don wani lokacin ya so abinci mai daraja mai tsada dan ya dan ce more, murtafi'un ba'da kulli muddatin wa ukhra, mai dan daraja bayan wasu lokata. Amma kullum shi muke magana a tarafu din, amma wani lokaci bayan wani lokaci a siyo dan kajin nan, a siyo ɗan kifin nan, an gane, a zuwa ya farfesun nan, a zuzzuba wa kowa, shi ma ba a lodo yadda za a zubar ba, a siyo gwargwado wanda kowa zai ci ya more ya ji daɗi a wannan wunin malam. To gobe a ce sai an ƙara yi, jibi sai an ƙara yi, gata sai an ƙara yi, kullum sai an yi. Wannan fa jama'a shi ake buƙata, shi ake magana a tarafu. Amma ba da kullum muddatin wa ukhra, bayan wani lokaci da wani lokaci ba matsala. Walakin inda matsalar take, an yakuna daidanuhu wa adatu, ya zama al'adarsa. Daidanu da ada duk ma'anarsa da ya ƙara maimaitawa ne don ka ƙara ganewa. Ya zama shine ɗabi'arsa, shine al'adarsa. In har abinci ba kaji, ba nama, ba kifi, kifin mai yawa, an gane, tatos su kumbiya, an gane, tarwada, dole sai an samu wannan anci, shine yake haramun ɗin. An gane? Fa huwa amrun ghairu maqbulin, wannan shara ba ta yadda da shi ba. Al'amari ne wanda shara ba ta yadda da shi ba. Wa dariqatun, malam ya ce hanya ce ghairu mustaghatha, ba ta halatta ba.
Wala la yaqbaluha shar'un wala aqlun, shari'a bata karɓe ta ba, bata yadda da ita ba. Wala aqlun, hankali mai kyau lafiyayye bai yadda da wannan ba. Amma dan wani lokaci kawai bayan sati ɗaya, sati biyu, wata guda, malam a lalubo nama da kaji masu kyau a zo a fantama malam, a ci da iyali, a sha'awa da ka an gane ai nishaɗi, wannan ya halatta. Amma kamar yadda malam ya faɗa, duk sanda aka mai da wannan kullun sai an yi shi ake kira tarafu ɗin. A kiyaye ya bayin Allah, shari'a ba ta yadda da shi ba, ba ta yadda da haka ba. An gane, bayan Allah ba su taɓa yi ba, annabin Allah bai taɓa yi ba, hankali ma na ƙwarai mai kyau bai yadda da wannan ba. Wa min suwari tarafi, yana daga nau'o'i na jin daɗi da fantamawa, tsallake iyaka, almuta'alliqa, wanda yake da alaka bil ma'akilin da abinci, wal masharibin da abin sha, isti'mal al awani al fakhirati, amfani da korika na alfahari, al ghaliyati saman, masu tsada. Aka ce food plus din da za zuba abincin wajen 100,000, aka kaddara 200,000 ba ga ce 300,000, faranti kawai, plate, kwanin da za a zuba abincin mai daraja na ƙarshe. Wannan nau'i ne shi ma malam. Fatara za ka gani minal usaril mutrifati, yana daga family, wasu family din masu more jin daɗin nan, an gane, masu ainihin taraf a rayuwa. Za ka ga mallata kulu, akwai ainihin family din da baya iya cin abinci illa fi suhuni zatil marikatil fakhama, sai a cikin kwanuka farantai na kamfanin nuka, ka gane, manya-manya, in ba su wanda za gani a rubuce na kamfani ne mai daraja wanda tsadarsa yana da tsada, a ji an ce 500,000, 200,000, an gane, in ba irin wannan ba ba sa cin abinci. Wal quduri, sai a tukwane, mina sharikatil kubra, na kamfanin nuka manya-manya. Wala yaqbaluna, ba sa yadda bil anwa'il mu'tadila, ba sa yadda da nau'o'i matsakaita. Ai ba ce ka ɗau gwala gwaji ba, amma kwanuka matsakaici, ba ce ka ɗau wanda nan da nan zai farfashe ba, zai lalace, ba ce ka ɗau mai daraja tun na ƙarshe ba, ba ce ka ɗau gwala gwaji ba wanda da an jima ya lalace ya fashe. A'a, al-mu'tadila, matsakaici. Komai a rayuwa bana buƙatar matsakaiciyar rayuwa a samu. Ba sa yadda bil anwa'il mu'tadilati, da nau'o'i matsakaita, mina suhuni, na waɗannan farantan, wal quduri, an gane, da waɗannan ainihin tukwanan, wala kasati, da kofuna. Kasati nan jami'i ne na kas, wa ghairaha, da waninta. Ba sa yadda komai sai luxury, sai can na ƙarshe. Wannan nau'i ne na almubazzaranci, nau'i ne na fantamawa da wadaƙawar da shari'a ta hana. Ana ganewa? Wa min suwaril tarafi, yana daga nau'o'i na taraf, shine ainihin wato tsallake iyaka wajen jin daɗi, almuta'alliqa, wanda yake da alaka bil ma'akil wal masharibi, da malamin nan yake jero mana, irtiyadul mata'im al fakhira, lalibar inda ake cin abincin ma shine mada'im, jami'i ne na mada'am. An gane, otal otal din da ake cin abinci, wajen cin abincin ma wai sai Allah labi na alfahari, zatil asma'il aliya, wanda suke da sunaye madaukaka a duniya. Sai an laliba an ga wani ma ainihin mada'am ne wanda ya fi kowanne daraja, irin masu daraja a Ingila, masu daraja a Amerika. An gane, wanda an je haka an ce kawai abincin za a bi kan kautu an kashe miliyan, kuma yana da kuɗin saboda almubazzaranci. An gane, abincin nan gaba ɗaya bai fi ainihin 3,000, 4,000, amma sai a ce ma 200,000, 300,000. Irin wannan lalibar irin wannan otal ɗin ma za a je a ci abinci. Malam, almubazzaranci ne shi ma, more rayuwa ne wacce shari'a ta hana. Wallati la yafarquha an ghayraha min al-mata'imi, wanda ba ta da bambanci fa, ba ta da bambanci da shauran gidaje na cin abinci, illa smuha wa shuhratuha. Ko ina ka je zaka samu irin wannan abincin mai daɗi mai gardi, amma me bambancin ta? Shuhura da ta yi na kumakuman kafirai ne, na manyan manyan Yahudawa ne. Shuhura da ta yi ne kawai, sunanta ne shuhura. Wadai ka tora ta ha aljamila, an gane ko, da me da gine-ginenta da aka yi masu kyau kawai shine kawai irin ginin da aka yi ne malam mai kyau, shi kaɗai bambanta da wancan. Amma wancan ma an gaje gargari ya ce ma 1,000, 2,000, amma wancan gaje an ce ma 100,000 filet ɗaya. Wannan haramun ne zuwa irin waɗannan wurare. Malam ya ce wa min suwari tarafi, yana daga nau'o'i na tsallake iyaka wajen more jin daɗi, fil matsa'imin, a wajen abinci, wal masharibin, da abin sha, kasarata isti'malil mashrubatil gaziya, yawan shan abin sha, yawan shan abin sha masu gas, al-ghaziyati, gas kenan, masu gas. Shi kai aka sau zo kullun sai ya sha ma Coca Cola, Lemuna masu gas, in ba su ba ba zai iya ba, ya je kuma ya cutar da kansa. Kwana-kwana nan zaka ya game da sukari ya lalace, dan lemo gas yana mugun haifar da sukari yanzu yanzu nan. Wa tibaruha, kai da ɗaukar lemo mai gas amran daruriyan, duk wani lemo mai gas zai ɗauke shi dole shi sai ya sha, burgewa ce, labudda minhu, dole ne. Wannan ma nau'i ne na fanta ma malam, kai zaka sha abin da Allah ya hore. Fa yashrabu shakhasu, sai ga mutum ya sha ma kullu wajabatin, duk karyawar da zai, duk abincin da zai ci, au duk kafin ya ci ko bada ko yana cikin ci, sai ya sha mashruban gaziyan, sai ya sha wani abin sha, wani lemo na gas. Wannan ma nau'i ne. Kai fala ya ce ka san dalili? Kun san dalilin da yasa yake buƙatar wannan lemo na gas? Wannan su bi hajatin ila hadm ma akaluhu, saboda mutane suna da buƙatuwa zuwa narkewar abin da suka ci, shi kuma gas din yana haifarwa. Ba da an atakhamu anfusahum shine dalili, saboda an ci an yi teba, an cika ciki da nau'i nau'i na abinci mai maiko, wanda dole zai haifar da teba. Wa mala'u tuhunahum, saboda sun cika cikunansu bi anwa'in wa ashkalin, da nau'i da kala-kala, min al'at'imati wal halawiyati, da abinci kala-kala da kayan zaki kala-kala, hatta hataju, sai yasa suka bukatu ila ma yusaiduhum, akan abin da zai taimaka musu ala hadm zalikal ma'kuli, an gane, narkar da wannan abincin, saboda an jima ma dan albazaranci a ƙara loda wani, in kuma ba a sha ruwa wannan lemon na gas ba, abincin ba zai narke ba. An gane, ga zaki ga maiko ga an cika ciki, to sai sa suka buƙata. Dan shine da ai dole ne mun sha haka, zaka ji ya ce shi ma kuma more rayuwa ne mai tsada, zaka gansu ga sanan a furin zai mala da an gama za ga ana dorawa, ka san da dorawar an ci mai maiko mai daraja, abinci mai ƙarfi da kayan zaki masu ƙarfi, to za a buƙaci kuwa a narkar da su. Me dalilin narkarwar? Almubazzaranci ne, saboda an jima ƙara lodawa, in bai narke baya ba za a ƙara loda wani ba. An ibn Sirina, ba tafarki ne na magabata ba, bari mu je tafarkin na magabata. An karɓo daga Ibn Sirina, daga cikin manya-manyan tabi'ai wanda suka yi karatu a wajen sabon annabi. Yace anna rajulan, wani mutum ne ya kala li Ibn Umar, ya faɗa ga Ibn Umar, Abdullahi dan Umar, kaga sabon annabi ne. Aj'al laka jawarisha, zan sanya ma jawarisha. An gane, ai zai baka lemo mai gaske na, wai zan baka abincin da za a narkan ma da ainihin wato abincin da ka ci. Kala sai ya ce wa ayyu shay'in aljawarishu, menene abin da ake ce ma jawarishu? Gashi nan ya fassara mara. Kala sai ya ce shay'un abu ne idza kazzaka ta'amu, idan abinci ya ma kabe kabe a ciki, fa asabta minhu, idan ka sha sahula alayka, hey narkan ma da abincin. Shikenan sai mu fassara shi da gas, abinci mai lemo masu zaki masu narkar da abinci. Ya ce ma na zo ka ci abinci, ka cika cikinka, kana cika cikinka zan baka abin da zai narkan ma da abinci, shine jawarishu. Kala sai ya ce faƙala Ibn Umar, a take nan sai Ibn Umar ya ce ma shabitu min da'amin min za arba'ata shahurin, to aini tunda nake yau wata 4 ban taba cika ciki na ba, munzu tun wata 4 da ya shige zuwa yau ban taba cika ciki na ba, ballan na in buƙaci abin da zan narkan min da ciki. Ka kalli yanzu ma haka ga mutum ya cika cikinsa ya ɗauko ɗan cingan yana ɗan tattaunawa, wasu ake ya narke. Duk wannan ba kana ba ne, ka ci gurgudan iya cikinka, haka annabi ya ce mana, wanda da an jima an ka buƙata sai ka ci. Wa ma zaka Allah akuna lahu wajidan, ya ce kuma wallahi ka san dalili, ba wai dan ban samar ba ne, kar ka ɗauka rishi ne. Wa ma zaka Allah akuna lahu wajidan, ba wai na rasa ba ne, ji Abdullahi dan Umar, walakin ni ahittu qauman, na zauna da mutane ne da na saba da su, an gane, yashba'una marratan, suna koshi so ɗaya ne, waye ji'una marratan, sai su ji yunwa so ɗaya, haka suke. In sun ƙoshi yanzu an jima kuma su ji yunwa, ba sa cika cikinsu da za su daɗe ba su ji yunwa ba, za su ci ɗan kaɗan su ɗan ƙoshi ya isa, an gane, a jima su ji yunwa. Buƙatar jin yunwa ake so a rinƙa yi akai akai, a jima a ji yunwa a ci, a jima a ji yunwa a ci, jin yunwa su tafi ƙoshinsu yawa. Haka magabata suke. Ya ce da waɗannan mutanen na zauna, ban zauna da wanda suke ma haɗari ciki ba, su ci abinci launi launi, su wuni suna nishi, su yi teɓa, su yi ƙiba, ban zauna da wannan mutanen ba ne, ba wai dan ba abincin ba ne, sabawa kai ake jama'a. Wannan shine abin da magabatan mu suke, ya kamata bayan Allah mu kula, sabawa kai ake. Balantana irin wannan zamani, in ka saba da ka saba kanka da yanzu mutum bai wahala ba, irin yanzu da dole ci so da ake yi, Mun shiga wani yanayi yanzu da ci ma ɗin sau ɗaya ake yi. To in ka saba kanka daman sau ɗaya kake daman, yanzu wannan yanayi duk ba karɓar sa zami ba. To yaƙin saba wannan ya ga mutum ya lalace, an gane ya burge ce. Allah ka tsare mu. Wannan nau'i na huɗu kenan daga cikin nau'o'i wanda a zamanance yanzu ana yin su, da can duk ba san su ba. Nau'i ne kuma na mutsukawa da fantamawa da wadakawa sama da wanda shari'a take nema a yi. Na biyar, hafalatu zifafi wa ma yusahibuha. Yana daga nau'o'in da ake mutsukawa, ake fantamawa, ake wadakawa, shine bukukuwa da abin da yake da alaka da bukukuwa. Biki in za a yi yanzu ana nuna nau'i nau'i na almubazzaranci, nau'i nau'i na morewa, na haurawa wajen fantamawar sama da yadda shari'a ta ce. Laqad asaba lailatul zafafi, mala ya ce daren aure, ran da za a kawo amarya, ya zamo fil biladil islamiyya, a garuruwan musulmai, ala wajhil umumi, in mun ɗauka ma gaba ɗaya, din zirari ne wanda ba a yi. Madaraban lil masali, ya zama misali ne in kana son ka saba misali yanzu a duniya, fil israfin, wajen almubazziranci, wata bazir wa tarafi, wajen almubazziranci da tsallake iyaka da burewa wajen jin daɗi. Malam, duk garuruwan musulunci yanzu ya zama masaba wajen abin saba misali ne malam, ko ina an ka sani. Kullun zaka ga kowane gida, kowane gari, kowane gidaje ya tanafasa, suna gasa fi taqdimil jadidi, idan za a aure su zo da wani abu sabo wanda a wancan gidan bai ba, a bikin wancan bai ba. In Allah da ya kaga an zo da wani kalkale kakale na jin daɗi da narka kuɗi da kashe kuɗi sama da yadda aka yi a wancan gidan. Wa musabaqatul akhirin, da gasa da wasu fi hazal majali, a wannan ɓangare. Ya ishi mai ishara yanzu mala, kama guri kawai, kama guri kawai, event ya ga an ce miliyan 1, miliyan 2. Abincin da za a kai wajen sai ka ji an ce miliyan 1, miliyan 2 mala, wanda yanzu miliyan 4 nan, miliyan 4 nan, wallahi la'azima a yanzu talaka 100 sai wata ɗaya, wata biyu, talaka 100 aka raba musu wannan kuɗin a yanzu sai wata ɗaya, wata biyu baya fama da matsalar abinci. Ka shirintar da mu. Wa asabahat qusur la afra'i, gidaje na event center yanzu su ne qusur, sun zama na waqa'ataha, an gane da inda ake yin wannan event din sun zama zata asarin khayaliya khayaliya. Wala ya ce ya zama masu tsada tsadar da hankalinka zai gigita, za ka ringa cewa kai zai iya yiwa ma kuwa a ce yanzu kurin wajen da za a je a kama awa ɗaya rak miliyan 5, kai hankali zai ɗauka. Hayaliya kenan. Sai ka inda ka san tatsuniya, wallahi ba tatsuniya ba ne, da gaske. Miliyan 2, miliyan 3, awa ɗaya ba, ba wuni ɗaya ba, ba kwana ɗaya ba, awa ɗaya sai ka ji an ce miliyan 1, miliyan 2. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wa thawbin zafafi, sai ka ji an ce tufafin da amarya za ta sa wahdahu shi kadai hikayatun mustaqilla, labari ne mai zaman kansa. Sai ka ji an ce an kashe wajen miliyan 5 a tufafin kawai. Wa iyyazu billahi. Fasar siyabi zifafi, ya ce tsadar tufafin da amarya za ta sa shi ma ya zama khayaliya, ya zama abin da ka san tatsuniya, gaske ne. Wala budda lil arisi, wai dole ne ga ango an ya sala bi niraniha, an gani ango kenan, arus shi ake cewa amarya, aris ya ce ango, sai ya ɗanɗani kuɗinsa na siyan wannan abin. Fala taqbalu fatatu, yarinya ba ta gamsuwa, ba ta karɓa, wala ahluha, wala iyalan gidanta ba sa karɓa, illa bi ajwadil anwa'i, sai an sai nau'i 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 mafi daraja, sannan za su gamsa wannan auren. Yanzu kwana-kwanan nan akwai wanda ya kawo mun kuka cewa ya kan wannan iban ɗan auren ya gigita, kuma har yanzu yana cikin gigita saboda ya ce ba zai ba. Amma matsiyata ne, talakawa ne, billahi da zai gidan haya suke matsiyata, amma gidan kuɗin da suke tunanin a kashe ya isa a sai musu gida. Suka ce sai an yi, ya ce ba zai ba. Ƙarshe kukuta suka yi, haka yi ji labari yadda suka kukuta suka yi a kan wannan da bai ba, tun da ta zo take magori bai mata ba. Kaga aure yana fara gigita, ya ce shi ya tsane ta ma ya gaji da ita. Allah haka ya ce. Wa afakhar al-aqamishati, mafi alfaharin tufafi, aqamisha tufafi. Wa shahar al-marikat al-alamiyya, kamfanin nika kenan, marikat kamfanin nika. Sai wai tufafin da za a je a siyo amarya, sai dai a je a siyo daga mashahuran kamfanin nika. In ba haka ba aure ba zai yi ba. Wannan alfahari ne.
Wannan more rayuwa ne wallahi, yanzu haka ake yi. Malam ya ce inna tarafa, kai tsallake iyaka wajen mutsukawa da jin daɗi da fantamawa fi hafalatin zawaji, a bukukuwan aure, la yaqtasiru dararuhu, ya ce cutarwarsa bai takaitu ba ala ida'atil amwali, akan kawai almubazzaranci da dukiya, wa intishar hasadin, ga yaduwar hasada, wal baghdha'in, ga yaduwar gaba bainan nasu, tsakanin mutane. Kai bal malam barka ji sabo ma, inna dararahu, ya ce kaga cutarsa muta'addin, yana ma afkuwa, yana tsallakewa, yana kaiwa ila azubi shababi, shi ya ja samari yau suke ainihin wato nesa an zawajin gaba da yin aure, saboda ga irin abubuwan da ake yi. Malam, kaga abin da malamin yake so nuna mana, kaga wannan almubazzaranci da ake yana haifar da hasada, dan dole wani shi wancan bikin bai hasada, yana haifar da gaba tsakanin mutane. Sannan yana ga almubazzaranci na dukiya, sai ce to ba nan ya tsayawa ma, ya ba da wani ainihin tasiri janibi ma a gefe daban, yana sa samari suna haƙura da aure, wanda ya je kawai ya iskanci, ga inda zai je ɗan ƙanƙanin kuɗi ya je ya biya kawai ya lalata su da mace. An gane ko? Shi kenan, ita ma gwamnati je ta yi almubazzaranci, gwamnati je ta yi zina, wa iyazu billahi, da ya aure, saboda in za a auren ita ma tana buƙatar sai an yi wadancan abubuwan, shi kuma ba shi da kuɗi yana buƙatar sai an yi. Akan haka ya sa samari yau sun nisanta gabarin aure, lima ya raunahu, saboda abin da suke gani minal masaribi, na irin abubuwan da ake kashewa, wata kalibi, da irin kallafa-kallafan da ake yi, allati la qibala lahum, wanda ba za su iya ba. Fa ishi shabu, sai kaga saurayi ya rayu baina naraini, tsakanin wuta biyu, imma narul azubati, ko dai ya hakura da gobartaka har ya mutu, aw narul zawaji, ko kuma ya ce zai yi auren, an gane wuta auren, an gane zafinta, amma kuma fi hayatid daini, sai ya je ya ci bashi, salaransa ba zai isa ba. Dan abin da yake nema na kasuwancinsa in ya ɗauko ya narkar, an gane jari ya gare, kuma tun da almubazaranci ya yi, wallahi in bai wasa ba Allah ba zai daga shi ba har abada. Allah ya man ni'ima ya ɗauko wannan jarin gaba ɗaya ya narkar da su a aure, da Allah bai ce ai hakan ba, sai kaga tun daga inda suka kare ya rinka fama da bala'i, kalli ƙarshe ya tsallake ya batta, sai ga ya tafi Kwatano, kware kuwa ya tafi Lagos, an gane, ya tafi Niger, har abada ba zai dawo ba bai wasa ba. Kuma Allah ya rahmana dan ba zai samu ba, can ma da ko yake to a cuci kansa. Jama'a ku ji tsoron Allah. Allazi, ka san sababin wannan bashin? Allazi sababuhu lahu, sababin wannan bashin hazar zawaji, wannan auren ne. Kamar da na sha baku labari a wannan rayuwar tamu ba, a kuma da dadewa, kwanakin baya ne ma da dadewa, cewa aka an bashi sadaka. A al'adar Bahaushe in ya ce a baka yarinya sadaka, wasu ya suka sadakin ma baka bayarwa, wanda aka ce haramun ne. Amma an ce an baka sadaka, to wai kurin sadakin ma zaka bayar, wannan ya halatta. Komai ba za ka yi ba. Irin su lefan nan ake nufi, irin su menene, irin su menene. Amma wallahi malam wannan labarin janu ne. Sai aka an bayi sadaka, amma duk da haka da aka dinga cewa kawo kaza, kawo kaza, kawo kaza, kawo kaza, sai da jarin sa kakkabe kare. Wallahi daga inda ya dimo ce, wai kuma nan da za ka yi ta ma, ka san cewa ake wai kai za ka ba da mota? Kai za ka ba da motan ma da za a ɗebi kayan a kai ka ce kayan ka. Ba na taɓa ne. Sai da aka za ka ce kawo, to kuma lokacin ya gama karewa karab. Aka ce a kawo mota, motan ma ya kashe 5,000 da za a je a ɗebi kaya. Shi kenan ya ringa daga sadaka, daga sadaka. Shi kenan ya zautu, ya ringa daga sadaka, daga sadaka. To kaga wannan auren da wahala ya albarka. Daga sadaka shi kenan ni yanzu. To ku ji tsoron Allah, ka sauke wa kanka malam. Da an yi tsari bisa yadda Allah ya ce, bisa yadda Annabi ya ce, wallahi za a zauna lafiya. Aure kuma ya albarka. Annabi cewa yi mafi albarka aure wanda aka sauƙaƙa neman sa, wanda aka sauƙaƙa sadakin sa, wanda aka sauƙaƙa wani halin yin sa, shine za ga albarka. Kaga me kiratin yake nuna mana inji Annabi, duk auren da ba a sauƙaƙa ba, duk auren da ba a sauƙaƙa wahalhalin sa ba, ba zai albarka ba. Gashi nan kuma muna gani malam baya albarkar. An narkar da kuɗi ai menene, tunda aka je Allah ya zara soyayyar, ya zara albarkar, ya zara tausayin juna, ya zara soyayyar juna din, sai wahala, sai kiyayya, sai gaba, ya jibge ta ta zagar, ƙarshe ya fatattako ta aure mata zo ta shekaru an tana bazawara.
Ta yi shekaru ta zama bazawara mala, shi kuma jari ya lalace ya kare, daga nan ya shiga tsiya, bashi ya mai yawa, an gane, ya ɗage daga nan ya koma nan, daga nan ya koma nan, ana bin sa bashi. Duk wa jawo kai almubazzaranci taraf taraf. Allah ya tsare mu da shi. Na shida daga cikin nau'o'i na fantamawa da jin daɗi da ake na tsallake iyaka a wannan rayuwa tamu, a wannan zamani namu, wanda haramun ne, aljawalatu, waya ta hannu, wa ikiswaratuha, da murfinta, gidanta da ake dan sa mata, wa arqamuha, da lamba lamba, a ce smart 5, Arqam kenan, an tashi daga kanta yanzu an koma smart 7, Infinix smart 5. Duk waɗannan sani kenan ma akwai 200,000 ba, akwai waya yanzu 300,000, kai na je ɗaya 500,000 ma, ba mamaki ga ce ta miliyan. Duk wannan almubazzaranci ne, duk wannan almubazzaranci ne malam. Kaga wannan wayar kawai ita muke ce mata musulman waya. Ka ganta musulman waya kenan, ba armiya ba. Shauran duk arnaku ne, saboda me? In ka ce da musulunci a ciki akwai arnanci, amma wannan musulunci ne zalla a ciki, ba abin da zaka kuma duk abin da za a yi na kira dai yan miliyan, yan 500,000 da yan miliyan a ji garau, kai ma haka talaka za ka ji garau an kira ka, an gane ko? Kuma sannan imanin ka ya kuɓuta, mutuncin ka ya kuɓuta, addinin ka ya kuɓuta. Abinda nake nufi, ita waccan dan abubuwan da aka zuba mata na shaidana, na shaidanci, sai zuciyarka da yake mayyala ila sharri, zuciya mai karkata zuwa sharri ce, sai ta rinka cewa dan leƙa mana, leƙa YouTube din can, leƙa can, leƙa can, ga ta nan da application kala kala, leƙa can, leƙa can, leƙa can. To duk da ka leƙa kuwa, mun yi wannan karatun ba ku manta ba, a sha'awa, a sha'awa ko mun yi shi, dirran da kai ka dan leƙa, to zuciyarka ita ce gobe ka leƙa, ka ji sharrin ta kenan, gobe ka leƙa, ƙarshe shi kenan sai zuciyarka ta baƙin ƙirin da leƙa, kuma haka mutu ba za ka daina ba. To yanzu dan Allah in baka sai irin wannan din ba, ba ka huta ba, ba imaninka ya huta ba, an gane, ba ka kuɓuta ba, kai kake gayyata kenan masifa da bala'i, kai kake gayyato wa kanka yadda zaka amka kenan. Allah ka tsare mu. To wannan wa min suwar tarafi, malai ya ce yana daga surori na tsallake iyaka wajen morewa da jin daɗi, allati istawlat, wacce ta mamayi, ala qulubi kathirin minan nasi, mafi yawan zakatan mutane, iqtina wa ahdathil jawalati, an gane, ƙoƙarin samun sabuwar waya da aka kero ta a yanzu. Bincike ake yi a intanet da shauransu, yau ana yin sabuwa, zaka ji an ce an tashi daga smart 5 an koma mai 7, ko 7 ma gobe za a koma 8, ana nan 9, ana nan sai ka ji an ce 10, kuma ta baya. Wata zayina, sannan da ƙawata ta, bi afdalil ikiswarati, da fiyayyen gidanta, ƙawata ta da gida wanda ya fi kowanne daraja, shi ma alfahari ake yi, gidan wayarwa ne ya fi nawa ne, gidan wayarwa ne, gidan da ya sa ta a ciki ya fi nawa ne. Wata qamu mazadatun alaniya, za ka ga ana ainihin tsaida, ka gane ko, kasuwanci ko kamfaninnika na bayyane, la'arqamil jawalatil mutamayyiza, ana sanar da mutane irin lambobin wayar da aka canza yanzu. Yanzu an tashi, ka ringa sani, yau an tashi daga ta 7 an koma ta 8. Haka ake yin ainihin farashi, bukukuwa ake tsaye da kamfanin kullum sai amma wannan tallan ana yin talle almutamayyiza, wacce duk wacce za a yi to ta fita baya fa, kai taka ta zama tsohuwa, dan sai an ƙara mata wani abu da zai fayyace ta daga waccan. Wato ba'u kuma za a rinka sai da ita bi as'arin khayaliyya, malam, da tsada, tsadar da hankali ba zai da shi ba ma, shine hayaliya na ban tsoro, na tatsuniya, yake je daga tatsuniya. Wacce an sai ta miliyan 1 ga ce yanzu ta miliyan 2 ce. Smart ainihin yanzu mai 20 aka koma, kai kana ta 10, yanzu an tafi ta 20 ma malam. To kuma ita ce ta ƙarshe, in Allah ne za su iya ma wata. To ina jin a nan za mu iya tsayawa ko? Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka, ya datar da mu, ya taimake mu, ya sa wannan karatu da muka yi amfanar da mu, ya sa mu karu mu amfana. Allah ka taimake mu, ya jibinci lamarinmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.